Wannan mabatta.
To, shafi na 684.
Na'am.
To, baiti na tara kenan a babu faslun fi fa'ala, baiti na ƙarshe.
Na'am.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ana bayani akan fi'ilan da suke zuwa an wuce nan ko?
Yawwa, sakat. Sakat wala kaffa.
Sahat waladat. Bismillahir rahmanir rahim. Sahat waladat kaffa arra hasa'at ammat wa shaqqa baka fakka hanna had wa zabba anhu nassa warra hadda hafu wa safu aka manna hadda. To a wannan ana ƙarasa inda fa'ala take zuwa mura'afa kuma lazima, wanda an san ƙiyasi a irin nan shine murari'in ya zo ya fi'ilu. Fa'ala mura'afa lazima, ƙiyasi shine murari'inta, ƙiyasi murari'inta ya zo ya fi'ilu. Kamar yadda fa'ala mura'afa wanda yake muta'addiya, to ita ƙiyasin murari'inta ya zo ya fi'ulu. To amma aka ce akwai wasu fi'ilai wanda su sun bar ƙiyasin, ma'ana sun bar tsarin. Gashi fa'ala ce mura'afa lazima, amma a maimakon murari'inta ya zo ya fi'ilu sai ya zo da ya fi'ulu. To ana cikin lissafa su wa sahat ne ko sahat, haka nan sahat, sahat ta suku ake cewa a maimakon a ce ta sihu.
Na'am.
Haƙƙinsa a ce ta sihu, amma ta suku ake cewa. Waladdat, haka nan laddatin naƙatu, taguwa ta sa jelarta ta rufe duburarta ko ta rufe al'aurarta, to ta luddu ake cewa. Kaffa, haka nan kaffa anhu ya kuffu ake cewa. Arra, arra ya urru ake cewa, wato arran jaradu, fara ta kafa wutsiyarta a ƙas don ta yi kwai. Hassa, haka nan hassa ya hussu yake cewa. Adda, haka nan adda ya udda ake cewa. Ammat ummuna, haka nan ammat ummuna, uwanmu ta zamo ta haifi 'ya'ya da yawa, ta yi 'ya'ya, ta zamo uwa ko ta tsufa. Wa shakka, haka nan shakka basarul mayyit shuqqo ake cewa. Bakka, haka nan bakka ya bukko ake cewa, bakka ya kare ko ya kare. Fakka, haka nan fakka ya yi wauta ya fukko ake cewa. Hanna ilaihi, ya yi bege zuwa a hanna, wato ya karkata gare shi, ya hunna ake cewa. Hadda, hadda, haka nan haddatil mar'atu ala zawjiha ta huddu, mace ta yi mummunan kama dan ta rasa miji, wato ta yi ta kaba, to shi ma dai ta huddu ake cewa. Wa zabba anhu, haka nan zabba anhu ya kare daga gare shi, zabba ya zubbu ake cewa. Nassa, haka nan nassatil iblu, raƙuma sun yi sauri, ta nussu ake cewa. Garra, garra wato ya rintse ya kau da kai daga gare shi, ya gurru ake cewa. Wa garur min sauti, ko ya rintse muryarsa ya abin. To hadda, haka nan hadda ya huɗu, hadda ya sauka, ya huɗu yana sauka. Haffu bihi, sun kewaye da shi, ya huffuna, haffa bihi ya kewaye da shi. Wasaffu ko saffu sun yi sahu, ya suffuna. Aƙa, aƙa, haka nan aƙa wato ya yi yankan suna, ya uku ake cewa, ko aƙal waladu, yaro ya saba wa mahaifa, ya uku ake cewa. Manna alaihi, ya masa baiwa, ya munnu ake cewa. Kashi a Ƙur'ani, ya munnuna alaika an aslamu, ya munnuna alaika an aslamu, suna ma gori wai sun musulunta, suna nuna ma ai musuluncin da suka yi kamar wani abu suka yi ma. Qul la tamunnu alayya islamukum balillahu yamunnu alaikum. Kaga duk ya zo muradi ne, duk ya zo da yaqulu, da ya zo a waje a su a aya ɗaya fi'ilin nan ya zo har waje uku. To hadda, haka nan hadda yayi taku, ya huɗu ake cewa, hadda ya huɗu, ba hadda na rubutu ba. To wayannan kenan wajen fi'ilai 40 da wani abu, ko ma shi yanda ya lissafa sun kai wajen 50, wanda dukkaninsu fa'ala ce mura'afa lazima, amma ta zo saɓanin tsari, ta zo kawai murari'inta ana cewa ya fi'ulu ne. To akwai kuma su fi'ilan wanda su sukan zo da tsarin, sukan zo kuma ba da tsari ba, su aka faɗa nan gaba da ya ce wa kasirwa rumma, kana da dama kai kasara ko kai ramma.
A wayannan fi'ilan da za a faɗa, assa assa sha'ru, gashi ya taru ya yi yawa, ko assan nabatu, ya usu ko ya isu. In an ce ya isu ya zo bisa tsari, amma an ce ya usu to ya zo saɓanin tsari. Haddat, haka nan haddatil mar'atu, mace ta yi ta kaba, ta huddu ko ta hiddu. Anna, haka nan anna ya bijira, ya innu ko ya unnu. Sadda, haka nan sadda ya kau da kai, ya kau da kai, sadda anhu ya kau da kai daga gare shi, kamar na Qur'ani fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. To inda muradi'in ya zo kama a suratul Zuhruf, wala baro ibn Maryama masalan idza qaumuka anhu yasudduna. To akwai qira'a yasudduna, akwai qira'ar yasudduna, saboda fi'ilin yana zuwa da fuska biyu. Wannan sadda na ya kau da kai, akwai sadda na ya tsare, ya hana, ya hana. To wannan shi yana zuwa bisa tsari, sadda hu anis sabili ya suddu, ya tsare shi daga hanya, yana tsarewa, ko ya sudduna an sabilillahi. Shi wannan yana zuwa bisa tsari, amma sadda na ya kau da kai to shine yake zuwa da fuska biyu, da tsari da ba bisa tsari ba. Shi wancan sadda na ya tsare hanya yana ta'adda, da za a ce sadda zaidan an ɗari, ya tsare zaidu daga bin hanya. Wasaddu an sabilillah, wani lokacin sai ya zama ba a faɗi maf'ulin ba, kamar inna lazina kafaru wasaddu an sabilillahi qadaran, ana nufin wasaddun nasa, sun tsare mutane, ko da dai ba a faɗi maf'ulin ba to akwai maf'ulin, an faɗi maf'ulin, amma akwai sadda na ya kau da kai, ya kamar idza qaumuka minhu yasudduna wa qalu alihatuna khairu. Haka nan ɗarrat, ƙwallo yayi tsalle, ko ɗarratil yadu, hannu ta yi tsalle yayin da aka sare ta. Wasan rat ko tarratin da wato ƙwallo ta yi tsalle yayin da ake daka ta a turmi. Jamma ko jamma sha'aru, to duk wa'annan ana faɗa da fuska biyu, ko da ramma ko da kasra, a ce ɗarrata ɗoro ko ta ɗoro, ko tarrata toro ko ta toro, ko jammal ma'u ya jummu ko ya jimmu, ya yi yawa. Shazza, haka nan shazza ya bauɗe, ya shuzu ko ya shuzu. Shaha ya yi rowa, shuhu ko ya shuhu. Jadda ya yi ƙoƙari, ya jiddu ko ya juddu. Shabbal hisanu, doki ya tashi ya zamo ya yi girma, ya shubu ko ya shubu. Nassa nassal hubzu, gurasa ta bushe, ta nusu ko ta nusu. Fahatil af'a, micijiya ta yi murya, ta yi ƙara, ta fuhu ko ta fihu. Shatta a shatta al'amru, lamari ya yi ɗaiɗai, ya shuttu ko ya shuttu. Harran naharu na yininmu ya yi zafi, ya hirru ko ya hurru. A sarrat ta yi bubbugar da nono da yawa, wadarar ko darratin na ƙato, daguwa ta bubbugar da nono da yawa, ta doro ko ta doro. Harra ya faɗo, harrar saldu, dutse ya faɗo, ya hiru ko ya hurru. Shaddatin daro, gida ta yi nisa, ta shiddu ko ta shuddu. Halla ya ɓaci, hallan lahamu, nama ya ɓaci, ya hullu ko ya hillu. Ƙarra, aka nan ƙarra ya ƙirru ko ya ƙurru, ya yi sanyi. Arrat, aka nan arrat ta zamo ba gashi a jikinta, ta ƙurru ko ta iru. Wa'azzat ta yi ƙara, ta usu ko ta isu. Ɗasha ya tumanya, ya ɗishu ko ya ɗishu. Abba ya girma, ya ubbu ko ya ibbu. Ka'a ya kau da kai, ya ku'u ko ya ki'u. Razza, fara ta zuba kwai a ƙasar, rizu ko ta ruzu. Wa Allah isra'an wa lam'a, haka nan Allah na gaggawa, Allah ya ullu ko ya illu, ya yi gaggawa, ko Allah ya yi haske, ya illu ko ya ullu. Haɓɓa, a nan gaba za a faɗi cewa akwai wani Allah na ƙara. Yasa Allah yana da ma'anoni har guda uku. Akwai Allah da alif da alhamza da lam'ara. Allah ya yi gaggawa, Allah ya yi haske, Allah ya yi ƙara, Allah ya yi ƙara. To walam shine haƙƙa da kuma haƙƙan lam amru, lamari ya tabbata, ya huku ko ya huku. Azza azza ya kau da kai, ya uzu ko ya izu, ba wancan wanda yake muta'addi ba na ya gaggauta shi, wancan muta'addi ne yana zuwa bisa kiyasi, wanda ya zuwa Qur'ani a suratu Maryam, alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Wa habba, haka nan habba ainabba ya girma, to ya hubbu ake cewa ko ya hibbu. Wa ajja ko ajja zalimu dan wa jimina, jimina ta yi sauri, ta uju ko ta iju. Halla, haka nan halla ya sauka, ya hullu ko ya hillu. Damma, haka nan damma ya rufu, ya dummu ko ya dummu, ko damma ya yi sauri, ai haffa ya yi sauri, ya dummu ko ya dummu. Mahasau, tufafi ya fashe, ya muhu ko ya mihu. Affa Haka nan affa yayi nesa ya ufu ko ya ifu. Allah haka nan Allah ya rarrasu ya ullu ko ya illu. Hamma hamma ya ɓaci ko ya himmu ko ya hummu. Wa Allah Sarhan, Allah wanda yake nuna ƙara. Rammu ani ati cewa ana cewa ya ullu a murari'insa na ƙal hibru, haka wani malami ya ce. Wani malamin cewa ya Allah ta ƙara murari'in dole ya ullu ake cewa. Allah ta sauri da Allah ta haske ita ce murari'in ake cewa ya ullu ko ya illu, amma na ƙara ya illu ake yayin ya ullu ake cewa, in ji wani malamin, inda wani malamin ya ciro. Wa hibrun kasra hura, wani malamin ya ce a'a, Allah ɗin nan na ƙara murari'insa da kasra ne, ya illu ake cewa, kamar jalla wanda ake cewa ya jillu, jalla ya yi girma, ya jillu yana yin girma, ya jillu anil afkari ma anta fa'ilu faituraku ma ya hafa wa yukhazu ma ba da, a baitin a Mutanabbi ko. To sai mu kwana nan a tashi wa aina ati fa'alar mum. Yanzu dai a cikin dalilan da suke kawowa murari in fa'ala ya zo da ramma, an faɗi guda nawa kenan? An faɗi guda ɗaya, shi ne ya zo mura'afi, ya zamo mura'afi ne muta'addi. Abinda yake sawa kuma fa'ala murari'inta ya zo ya fi'ilu, to an faɗi guda uku. An faɗi ya zamo a naƙisi ya iya, kamar ata ya ati ko ata ya ati ko mara yamri ake cewa, ko kuma ya zamo ajwafi ya iya kamar sara ya siru ake cewa, ko kuma ya zamo misali, an faɗi ma guda huɗu kenan, ko ya zamo misali wawi kamar wa'aza ya izu ake cewa, ko kuma ya zamo mura'afi ne lazimi, shine kamar nadda ya niddu. To amma an faɗi fi'ilan da yake so sun fita daga tsari, shi yasa fa'ala wanda zai zo ya filu a iya cewa ma an gama da shi. Sai fa'ala wanda yake zuwa ya ƙulu, to an faɗi guda ɗaya. Illa iyaka a wayannan baitocin da an fidda abin da yake ya zo sha zai saɓanin ƙiyasi. Yawwa, a ce fa'ala wadda take mura'afa muta'addiya, amma a ji murari in ya zo ya fi'ilu, a ce ya zo wato ya fi'ilu, wanda fi'ili ne ɗaya aka faɗa, shi ne a can da aka ce wa shazza kasuru habba habba a ce ya hibbu, wannan ya fita daga tsari. Sai kuma aka faɗi wato fa'ala mura'afa da take zuwa da fuska biyu, shine wa kasir wayuram harra wa shadda. Aka faɗa har zuwa ƙarshen baiti ko tsakiyar baiti na dab da ƙarshe a wannan shafin, wa gaddahu aka ce ya guduhu ko ya gidduhu. Sai kuma wurin majalla aijala wanda suke zuwa da ramma kaɗai tare da cewa lazimai ne, su ne aka fara tun daga jalla, mai ma'anar jala ya yi ƙaura. To jalla ya jullu ake cewa, akwai jalla na ya yi girma, wannan ya jillu ake cewa, yana zuwa bisa kiyasi, amma jalla na ƙaura shine yake zuwa saɓanin kiyasi, murari'insa ake cewa ya jullu. Sai aka ta faɗar su, na biyu habbat, na uku zarrat, na huɗu karra, sai na huɗu ajja, sai marra, na biyar sai hamma, na shida sai shadda adwa gudu, shi shine na bakwai, sai shakka ya shukku, na takwas saha, na tara zamma, na goma amma, na 11 aka ci gaba dai da faɗarsu haƙƙi zuwa haɗa haɗa. Su wa'annan sun zo saɓanin ƙiyasi ne, fa'ala ce mura'afa lazima, amma kuma ya zama murari'in yana zuwa ya ƙulu ba ya fi'ilu ba. To wannan da yake nan, yanzu abin da za a yi a nan, a duba fa'ala mura'afa tun daga tabaraka har zuwa nasi guda nawa ta zo a ciki, wacce ce muta'addiya, wacce ce lazima. A cikin surar tabaraka akwai fa'ala mura'afa: tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi al-rahman min tafawut.
Farjil basara ta rima fudur har zuwa nan dai kaga mu gamu da fa'ala mura'afa ba ko? Ya ba mu gamu da fa'ala mura'afa ba. Amma yanzu misali muka koma wa'annan fi'ilan da aka faɗa a nan, mi tahalilin su ya zai zama? Tabaraka tafa'ala ne, wannan ba sulasi ba ne, kumasi ne mai harafi biyar ne. Allazi khalaqa, khalaqa sulasi ne wanda shi ba shi da wani janibi sai sama'i kawai. An ji cewa Larabawa halaka ya haluku suke cewa, shi yasa wannan ba wani janibi, sama'u ne kadai. Liya buluwakum, bala ya bulu, shi yana da janibi ko bai da janibi? Bala da ake cewa ya bulu, ga sha Qur'ani wana bulukum. To bala fa'ala ce, akwai dalili da ya sa murari'in ya zo ya fi'ulu, ko zaraji ne kaɗai daga Larabawa? Aka da ce da karatun da muka yi ba ya gudu. Ai bala akwai dalili a yadda nan gaba za a ba faɗa, saboda naƙisi ne wawi, fili ne naƙisi wawi, asalin bala balawa, shi yasa dole zai zama murari'in ya bulu ne, illa iyaka sai a shafe wasalin da yake kan da murari da marin da murarin, a ce bala ya bulu, bala ya bulu, kaga akwai jalibi kenan. Ya bulu kuma yi kuma asanu amala wal azizu kuma ala zai alaka salatin da ka matara ra'a yara, akwai jalibi ko babu? Shi ma akwai jalibi saboda halqiyil fa'a aini ne, shi yasa aka ce ra'a ya ra'a, asalin yara ko matara ɗinnan tar'a ne ko farji raja'a yarji'u, shi kuma ya zo sabanin kiyasi ma ko, inda da kiyasin sa a ce raja'a yarja'u, amma yarji'u ake cewa ko, saboda haka aka ji daga Laraba ma farji basara tara min fudo su marjin basara. To alhamdulillah, wata nan ne za a bi sura gaba ɗaya mu ga ya filan da suka zo a cikin ta ne hukunci. Amma yanzu dai abin da aka faɗa shine abi tun daga ma suratu Tabaraka zuwa suratul Nasi, a ga fi'ili mura'afi guda nawa ne a wannan surorin. Daga Tabara zuwa Nasi ya kai surori 40 da nawa, 40 da nawa ne? Daga suratul Buruji zuwa suratul Nasi surori 30 ne. To yanzu daga suratul Maliki zuwa suratul Buruji, wato zuwa suratul Inshiqaqi, surori nawa ne? Ina masu su Malam Amadu?
Shi aka kalla kamar manzuma Dan Malik da ya kada shi da wawi da ya'i. Maka talaitu talautu. Kanaitu kanautu.
Yau wato wannan kaga da fuska biyu ne. Wannan lugogin Larabawa ne suka saba, wasu suna faɗarsa da wo, wasu suna faɗarsa da ya. Yawwa, an dai da wo ne to dole an faɗa da wo a marin, to dole murari in ya zamo da rabba. In kuma an faɗa da ya, sai ya zama murari in dole da kasara. In an ce talautu dole a ce ne a tulu, in an ce talaitu ko dole a ce a tali.
Wannan luga ce kullum.
Yau wannan luga ce ta saba. To alhamdulillah.
Nan min alhamaliyat sirfati ko sarfati?
A sirfati, sirfati, yadda suke sirfu, sirfu ake cewa. Ba da karatun balaga ina aka tsaya.